Gwamnatin Tarayyar Najeriya ta musanta zargin baiwa wasu sojin ƙasashen ƙetare damar kafa sansaninsu a ƙasar. Gwamnatin ta musanta jita-jitan da ke yawo tsakanin al'umma akan zargin haɗa hannu da wasu ƙasashen waje domin kafa sansanin sojojinsu a Najeriya. Gwamnatin kuma ta yi kira ga al'umma su yi watsi da lamarin domin babu ƙamshin gaskiya a ciki. Hakan na ƙunshi a wata sanarwa da ministan yaɗa labarai Muhammad Idris ya fitar a yau Litinin, inda ya ce gwamnatin tarayya ba ta cikin kowace irin tattaunawa da kowace ƙasa, kuma ba ta karɓi kowanne irin tsari da kowace ƙasa ba akan kafa sansanin sojojin ƙasar waje a Najeriya. Ya ce gwamnatin Najeriya tana jin daɗin haɗin kan da ƙasashen waje suke bata wajen ganin an magance matsalar tsaro da take fuskanta. Sannan kuma shugaba Tinubu yana iya ƙoƙarinsa wajen haɗin kan da ƙasashen waje suke bayarwa don kawo ƙarshen matsalar tsaro a Najeriya. A 'yan kwanakin nan an fara yaɗa jita-jitar cewa gwamnatin Najeriya na cikin tattaunawa da wasu ƙasashen waje akan kafa sansanin sojojinsu a Najeriya, wanda gwamnatin ta musanta. Abubakar Ibrahim Shehu a labaran Matashiya TV.